بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. Muna miƙa godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na Almanar da ke cikin garin Kaduna. Rana 14 ga watan Rajab, shekara 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 26 ko da bakwai ne? 26 ko? 26 ga watan biyu, shekara 2021 bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Rana ce da muke gabatar da karatun littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. In ban manta ba, mun tsaya a shafi na 39, inda mala ya koro ayan da ta ce: wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Wala tafarraqu, mala ya ce Allah yana cewa wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah ya yi akan ku, idh kuntum a'da'an, lokacin da kuka zamto maƙiyan juna, fa'allafa baina qulubikum, sai ya haɗa tsakanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, sai kuka wayi gari ‘yan uwan juna saboda ni'iman da ya muku, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuma kuka kasance akan gaba na rami, ramin ma kuma minan nari, na wuta, fa anqadhakum minha, sai Allah ya ƙwace ku daga wannan rami na wutan. Tabbas wannan ni'ima ce babba, Allah ya tsamar da mutum daga cikin duhu na ɓata. Wutan nan da Allah ya tseratar da muminai shine ya same su akan addini na jahiliya. Fa anqadhakum minha, sai ya tsamar da ku daga wannan a gaba na wuta, ai anqadhakum bil islam, ya tsamar da ku ta hanyar musulunci, wa bi hadha alquran, kuma ta hanyar wannan alqur'ani. Fashkuru ni'matallahi azza wajal, to ku gode ma ni'iman Allah mai girma da ɗaukaka. An fahimci wannan? Ta hanyar aiki, ta hanyar kaɗaita shi. Wal-i'tisamu bi hablillahi huwa al-i'tisamu bil kitab. Riko da igiyan Allah shine riko da littafin Allah. Da aka ce ku yi riko da igiyan Allah, wa tasimu bi hablillah, ma'ana ku yi riko da littafin shi. Li'anna al-kitaba huwa hablullahi al-mamdud, domin Qur'ani littafin Allah shine igiyan Allah wacce take abin miƙarwa, wacce ke miƙaƙƙiya. Allazi man tamassaka bihi naja, igiya ce wadda ya riko da wannan igiyan ya tsira. Wa man aflata minhu halaka, wanda kuma igiyan ya kubce mai to ya halaka. An fahimci wannan? Ita ce tauhidi. Wanda ya rasa tauhidi ya halaka, wanda kuma ya samu tauhidi insha Allahu ya tsira. Hadha ma qassahu Allahu alaina min halati ahli jahiliya. Allah ya ce wannan shine abin da Allah ya labarta mana na hali na mutanen jahiliya, annahum farraqu dinahum, cewa su sun rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka kasance ƙungiya ƙungiya, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowane ɓangare, kowace ƙungiya tana alfahari ne kawai da abin da ke wurinta. Duk kyawun abin da ba nata ba, wanda bai zo daga wurinta ba, ko ɗan ƙabilanta, ba ruwanta da shi, ko addininta, ba ruwanta da wannan. An fahimta?
Su mutanen jahiliya suna da ta'assubanci na addini, in ba nasu ba ba su yarda da shi ba. Suna da ta'assubanci mai tsanani na ƙabila. Wani sha'irinsu yana cewa la yas'aluna akhahum hina yandibuhum fi na'ibati ala ma qala burhana. Wai la yas'aluna akhahum hina yandibuhum, su mutanen jahiliya ba su tambayan dan uwansu lokacin da yake kiransu yana neman taimako, ba su tambayan shi burhanan, su ce wai meye hujja, yana da gaskiya ko bai da gaskiya yake neman ɗaukinsu, shin shi ne aka zalunta ko shi ne azzalumin, ba sa wannan tambayan. An gane? Finna'ibati, lokacin musiba, misali in yaƙi ya tashi ko wani ya nemi taimako cikin ƙabilansu, sai sun gama fata-fata da abokin gaban shi ko shi ke da gaskiya, in ya so daga baya sai a tambaye shi wai me ya haɗa kuma tukuna. Kun ga wannan ai ainihin zalunci ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san irin wa'annan ɗabi'un nasu, sai ya dinga zuwa yana faɗin wasu abubuwa da ke warware su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana unsur akhaka zaliman aw mazluman, haka ya ce masahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka, ka taimaki ɗan uwanka, zaliman, shin shine azzalimi, aw mazluman, ko shi aka zalunta. Kun ga sahabbai sai abin ya ba su mamaki, a'a, abin da muka baro a jahiliya ashe musulunci ma yana so kenan. Dan uwanka ya nemi agaji ko bai da gaskiya, ka agaza mai tukuna ko. Sai abin ya sa suka yi sauri suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ah manzon Allah, ai mu mun san dai musulunci ya yadda mu taimake shi ce sanda aka zalunce shi, amma ta ya za mu taimake shi lokacin da ya zama shine azzalimi? To wani abu ne da manzo sallallahu alaihi wasallam wata kalma ce ya musu wacce take mai fusgan hankali, kuma hikima ce cikin hikima na annabta da Allah ya bashi. Kun ga dole ya ja hankalinsu da wannan magana. Sai ya ce to ai in kana so ka taimake shi a matsayin shi na azzalimi shine ka hana shi, ka riƙe hannun shi, ka hana shi zalunci. Ba ka taimake shi ba? To su sun ɗauka irin taimakonsu na jahiliya ne, ka yi fata-fata da abokin gaban shi ko da yana da gaskiya. An fa in ya tono faɗa, in ɗan uwanka ya tono faɗa, ɗan ƙabilanka ko addinin ku ɗaya, a ka fara fata-fata da abokin gaban shi, wai sannan daga bayan kun je gida kai mai haɗa ku ne ya faɗa ma. To me amfanin faɗi a lokacin? Mu kuma mun sani musulunci yana son adalci ne kawai. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar gaba ko kuma yaƙi da wasu da kuke yi ya sa ya zamto ba za ku iya musu adalci ba. Sai Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa zuwa ga tsoron Allah. Ko ba musulmi ba ne mutum, musulunci yayi kira a mai adalci. An fahimci wannan? Balle kuma wai a ce wanda ba kabilan ku ɗaya ba, yana musulmi kana musulmi, wai saboda kabilan ku ɗaya da wancan sai kai ka goyi bayan wancan, kamar yadda yake faruwa yanzu muna gani. Akwai wanda ya fi son wanda ba musulmi ba wanda yake kabilansu ɗaya fiye da musulmin. Misali mutum ba filatani ne, to shi ya fi son Fulani ko da ba musulmi ba ne ba filatanin, wai shi ya fi son ɗan uwan shi ba filatani fiye da ɗan uwan shi musulmi wanda ba filatani ba, ko da shi wannan ba filatanin ba musulmi ba ne. Akwai ƙabilu da yawa masu wannan tunanin, kuma in rikici ya tashi sai kaga an manta da addini, tunda dama ba ya tsaga jikin mutane ba ne, sai a riƙe ƙabilanci kawai. Idan kana da kaya na ƙabila kaza, to ba ruwansu da addininka, sai su ma su kashe ka ko kuma su ma su illata ka. To wannan ɗabi'a ce ta jahiliya, ba ma ja akan wannan. Me bambancin su da masu cewa la yas'aluna akhahum hina yandibuhum fi na'ibati ala ma qala burhanan? Ba su tambayan hujja a jahiliya, sai sun ɗau fansa ko? To in ka zo a wannan zamanin kai ma ka ce haka, me bambancin ka da su? Ka ce za ka taimaki ɗan uwanka ko da bai da gaskiya, to he dai ka hana shi wannan zaluncin da ya yi. Shine musulunci ya ce haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Kuma Allah ya ce mana lalle mu zamto masu adalci kan rashin zaman lafiyanmu da wasu, ko kuma a matsayinsu na abokan gabanmu mun raba addini da su, mu ƙi musu adalci. Ai adalcin da za mu musu ma shi zai sa su musulunta ko?
Duk mutumin da musulunci ya mai adalci, ƙarshen adalcin yawanci zaka ga ya karkato hankalin shi ya ma musulunci kyakkyawan fahimta. Amma idan ba haka ban aka mai saɓanin wannan, wannan zai kore shi ne daga musulunci. An fahimci wannan? Hadha ma qassahu Allahu alaina min halati ahli al-jahiliya annahum farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Thumma nahana an dhalik. To sai Allah ya hana mu daga ya hane mu daga wannan ɗabi'a na cewa ka taimaki ɗan uwanka ko da shine azzalimi. Nahana an natashabbaha bihim. Allah ya hane mu mu yi kamanceceniya da mutanen jahiliya. Thumma amarana bil i'tisami bi kitabihi. Sai kuma ya umarce mu cewa mu yi riko da littafin shi, shine alqur'ani. Allazi huwa amanun min al-ikhtilaf, wanda qur'anin nan aminci ne daga dukkan wani saɓani. In wani saɓani ya samu ku kuka koma cikin littafin Allah, za ku samu waraka. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Wa amanun minan niza'i wal halaki, sannan aminci ne shi daga dukkan jayayya wal halaki da halaka. Wanda ya riko da shi ba za su samu kansu mutanen da suka yi riko da Qur'ani cikin jayayya ba ko cikin halaka. Fala najata illa bil i'tisami bi kitabillahi jalla wa ala. Babu wani tsira sai ta hanyar riko da littafin Allah mai girma da ɗaukaka, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma riko da sunnan shi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu kai addini ba sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda ayoyi da yawa suna zuwa ne mubahamat, ma'ana kaman dungu haka. An gane dungu ko? Abu zai zo a dunkule ba a warware maka ba, sai ka koma sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ka samu an warware maka. Kaman hukunce-hukuncen sallah da dama ƙur'ani ya zo da su ne a dunkule, haka zakka ƙur'ani ya zo da su ne a dunkule, sannan aikin hajji ma ƙur'ani ya zo da su ne a dunkule. Ba za ka san su dalla-dalla ba sai ka koma cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Kamar nawaqidul wudu, abubuwan da ke warware alwala, yawancinsu akwai waɗanda suka zo cikin ƙur'ani, haka ne? Amma akwai waɗanda ba su zo ba cikin alƙur'ani. Yanzu mutum yana sallah sai ya yi rihi, alwalan shi ta warware ko bata warware ba? Ta warware. To amma in mutum ya ce ƙur'ani kawai zai tsaya, bai da hujja a ƙur'ani. Amma su sun ce a riƙe ƙur'ani zalla ba hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Su kuma in suna tafsiri da Ramadan, in sun ja aya yayi minti 3 yana bayani ko minti 10, bayanin nashi ne fa, amma yana nufin shi manzo ba zai bayani ba, shi manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai masahabbai bayani ba, amma shi zai zaƙe minti 30 yana fassaran aya ɗaya, kuma fassaran nan nashi ne fa. To wanda aka ba littafin shi ba zai iya fassara ta ba? To in dai wanda ya zo da littafin mun yarda shi ma ya yi nashi, to da nashi da naka wanne ya fi? Na manzo sallallahu alaihi wasallam. To ire-iren su ne wai wani an tare shi ya ce kawai komai duk wani tambayanka akwai ansan shi a cikin alkur'ani, ba sai an hada da sunna ba. Sai wani ya tambaye shi cikin ɗalibai, to akar makalla in mutum ya yi rihi zai sake alwala ko sallar shi ta warware? Ya yi shiru, ya yi sacin ƙur'ani, ya rasa aya sai dai na ga'id ko haka ne? To sai kawai ya ce, ah, ɗalibin da ma ya gaya mai akwai aya da ta nuna cewa alga'id na bayan gida ko in kun yi wannan ku yi kaza, haka ne? To amma babu ayan da ta yi magana kan rihi. Wai sai ya ce to ai wannan iskan kashi ne kawai. An gane? Wai iska da iskan kashi da kashi ai duk ɗaya ne. An fahimci wannan? Kun fahimci nufin shi? To amma wannan ai ba hujja ba ne. Ya rasa hujjan da zai faɗa ne sai ya ba ɗalibin shi wannan amsan kawai. To in yayi wannan ya ba da amsan wannan, inda ɗalibin zai ƙara mai wata kuma ya ɗauko mas'aloli na hajji, mas'aloli na zakka, mas'aloli na sallan kanta ya kutsa ciki, akwai abubuwan da sai dai ya yi shiru ba zai iya ba da amsa ba. To ya za a yi a ce kai malami ka iya bayani? To cewan ma da ya iskan kashin ne mun ji.
Amma shi har ya iya ma ɗalibin shi kenan wani ƙarin bayani akan ayan Ƙur'ani. Ai ba Ƙur'anin ne ya faɗi haka ba ko? Shi ne ya yi wannan sharhin. Kun ga ai ya kawo nashi hadisin kenan. Ko ba haka ba ne? Ya yi nashi tafsirin. To da tafsirin shi da na wanda ya zo da Ƙur'anin, wanne zai fi kenan? A hankalce ba zai yiwu ka ce ba za a haɗa alkitabu wa sunna ba. Shi yasa malaman Ahlus sunna wal jama'a suna ce ma alqur'ani alwahyul awwal, wahayi na farko. Sai suna kiran sunna kuma alwahyu thani, wahayi na biyu. Saboda duka sunna faɗin manzo ne sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Allah cikin ƙur'ani ne ya nuna mana cewa mu bi wannan faɗin nashi. Wa ati'ullaha, sai ce wa rasulahu. Haka ne? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Ko? To me al hikma? Ya za ka yi ka fassara al hikma a wurin nan? Shi yasa malamai suka ce kuma manzo sallallahu alaihi wasallam duka maganganun shi Allah ya musu stamp kaman wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai faɗin san ran shi, duk abin da ya faɗi kenan daga Allah ne ko? Maganganu ne na Allah, tunda umarni ne na Ubangiji. An fahimta? In huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗi na addini to an mai wahayin shi ne, ba da kanshi ya faɗa ba. To kun ga wannan shi yasa malamai suka ce kenan duk hadisai inda sun tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam kaman Qur'ani zaka ɗauke su kai aiki da su, kaman wahayi ne na biyu. An fahimci wannan? Saboda haka abu ne wanda yake a hankalce ba zai yiwu kai tafiyan addinin nan ka ce kawai zaka ɗau zallan Alƙur'ani babu sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Za ka yi ta yin abubuwa cikin duhu, kuma in ka samu wanda ya san addinin zai ƙure ka, ba za ka iya motsi ba. Suna yin abubuwa da yawa masu wannan da'awan wanda a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam suka tabbata, ba su cikin ƙur'ani, amma kuma sun yarda cewa ba za su iya addini ba wa'annan abubuwan ba. An fahimci wannan ko? To Allah ya shiryar da mu. Fa'alul jahiliyyati wa'tasimu bihablillahi jami'an. Allah ya ce ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, wala tafarraqu, ai wala tatafarraqu kenan ko? An cire ta'un a wurin, kuma ya halatta a larabci. Allah yana cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, ai tatanazzalul mala'ikatu, wannan ta'un din akan cire ta litakhfif. An gane? Kar ku rarraba cikin addinin ku. Fa ahlul jahiliyyati mutafarriquna fi dinihim, domin su mutanen jahiliya masu rarraba ne a cikin addininsu. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowane ɓangare suna alfahari ne da abin da ke wurinsu kawai. Duk abin da suke da shi ya tabbata nasu, na wani banza ne komin kyawun shi. Masruruna bi mazhabihim, kawai su suna farin ciki ne da mazhabansu. Abin da suke ganin yayi daidai a ƙungiyansu ko a addininsu, mazhabansu kenan, shi ne kawai daidai a wurinsu, kuma shi ke burge su kawai. Wa in kana batilan, ko da ya kasance ɓata ne, ko da ɓarna ne wannan abin. Wa kadhalika kanu mutafarriqina fi siyasati dunyahum. Hakanan tunda suka samu rarraba a cikin addini, sai suka zamo kuma masu rarrabuwa cikin siyasansu na duniya. An fahimci wannan? Duk wayanda ba su riko da addini ba suka zamto a rarrabe, to harkansu na duniya ma zai zama a rarrabe, ba haɗin kai. Dama addinin nan shi ke sa a ce bari a samu shugaba guda ɗaya kuma a mai biyayya, ko ya yi kuskure a kau da kai, a roƙa mai gafara. Haka ne? Sai dai idan ya yi shirka. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, illa an tarau kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhan. To sai ya zamto ba addinin ko kuma an rarraba shi. To yanda suka rarraban nan addinin, wa'annan na kaza, wa'annan na kaza, to haka za su zamto cikin siyasansu na zamantakewa na duniya. Wa'annan sun yarda ne kawai da shugaban da yake na addininsu, wa'ancan ma sun yarda da shugaba ne na addininsu, wancan ma ga su a ce sun kasu wurin 100. Kun ga shugabanni nawa kenan? 100. Kana ƙetarewa can sai kai dai ka bi dokan 'yan can, in ka ƙetare can dokan 'yan can, to ko haraji ya ishi jama'a. Haka ne? Sannan zai zama ana yawan yaƙi saboda rashin jituwan addinin, wannan na sukan wannan. An fahimci wannan? To in kuka rarraba a addini, to zai kawo muku rabuwa kuma a me?
A harkan duniyanku, don ba za ku yarda da shugabancin waɗancan ba. An fahimci wannan? Shine Mala ya ce to sai siyasansu na duniya ma ya rarraba. Li'anna man dayya addina dayya ad-dunya, domin wanda ya tozarta addinin shi to ya tozarta ma duniyan shi ne kawai, duniyan ma ba za ta zo mai daidai ba. Fakanu fi duniyahum mutafarriqina la yajma'uhum jama'atun, sai suka kasance a cikin harkansu na duniya suna rarrabe, kansu ba a haɗe ba. La yajma'uhum jama'atun, ba wani haɗin kai da ke haɗa su wuri ɗaya, ba su da wani jama'a da ke haɗa su. Bal kullu qabilati tuhakkimu nafsaha bi nafsiha, kowace ƙabila tana hukunta kanta da kanta ne, ba ta yadda wata ta mata hukunci ba, tana hukuntar da kanta ne. An gane? In mutum ƙabila nan yake to bai yadda wancan sarkin wancan ƙabilan ya mai hukunci ba, kuma duk wani doka na wannan ƙabilan wa'yancan ƙabilan su ma ba za su bi wannan dokan ba. To ya za a yi a zauna lafiya? Ga su sun rarraba da yawa. An fahimci wannan? Wa kullu qabilatin tastabihu dima alqabilati al-ukhra, kuma kowace ƙabila tana halatta jinin waccan ƙabilan da ba ita ba. In ka kashe wanda ba duk wanda ba ƙabilan ku ba, in kun kashe shi kawai kun kashe banza, jinin shi ya halatta. Mu kuma mun san halattan jini bayan zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk wanda ya zama ya musulunta ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ya tsare abubuwa guda biyu. Na farko ya tsare jinin shi, jinin shi ya zama haramun a zubar da shi illa bi haƙƙin Islam, ko sai da haƙƙi na musulunci. Kamar a ce ya taɓa aure sai ya yi zina, me za a yi? Za a jefe shi a zubar da jinin shi, wannan ya halatta. Ko kuma ya kashe wani, ko in ya kashe wani wanda yake tsaran shi ne, misali ba bawa ya kashe ba, shi ɗa ne ya kashe ɗa kuma, to shi ma za a kashe shi. An fahimci wannan? To kun ga wannan haƙƙi ne na musulunci. Amma in ba wannan ba ya tsara jinin shi. Sannan wa amwalahum, kuma mutum in ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tsare dukiyan shi. Ba zai zama ka ci dukiyan shi ka ce ka ci ganima ba, tunda musulmi ne dan uwanka. Ba a samun ganima hannun wanda ya musulunta sai wanda ba musulmi ba. An fahimci wannan? To musulunci shi ya zo da wannan tsarin, amma ba zai yiwu dan ƙabilan ku ya bambanta ba sai ya zamto wannan suna zubar da jinin wannan, suna kuma cin dukiyan wa'yancan a matsayin ganima. To wannan ba zai yiwu ba, musulunci bai yarda da wannan ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta jinin musulmi, ya haramta dukiyan shi sai da wani haƙƙi, sai da wani haƙƙi na musulunci. An fahimci wannan? Amma su kun ga saɓanin musulunci suke yi a jahiliya. Su ba ruwansu, in ƙabila ya bambanta ma wancan ƙabilan sai ta ce to duk wanda ba ƙabila kaza ba, ba ƙabilan mu ba, a kashe shi kawai, a ci dukiyan shi kuma a matsayin ganima. To musulunci kuma bai yadda da wannan ba. An fahimta? Hazihi halatul arabi qabla bi'thatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wannan shine halin da Larabawa suka tsinci kansu kamun aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Lamma dayya'u dinahum dayya'u duniyahum, yayin da suka tozarta dinahum, addininsu, suka zamto a rarrabe, ba su kyautata addinin, sai zamto sun tozarta duniyansu, kuma duniyan ta tozarta gare su. Wasara al-khawfu wal qalaq wal ju'u mulaziman lahum da'iman, sai tsoro wal qalaq da firgici, wal ju'u da yunwa, mulaziman lahum, ya zamto ya lizimce su da'iman, tutur, kowane lokaci suna cikin shi, firgici da talauci da yunwa kawai Allah ya jarabe su da wannan abubuwa, tunda sun ƙibin Allah sai duniyan ma ta rikirkice musu. An gane? Wa kanatil jahiliyatu kulluha hurubun, sai jahiliya ta zamo gaba ɗayanta yaƙi yaƙe ne kawai. Wa kulluha gharatun wa tharatun, ya zamto dukansu lokacin jahiliya gaba ɗaya ta zama gharat, yaƙi ne, kai hari kawai, wannan su kai ma wa'annan hari, wa tharatun da kuma ɗaukan fansa. In kun kai ma waɗancan su ma wata ran su ce za su rama, ka yi a rama, haka kawai ake yi. An fahimta? To in kun lura kuma da an manta da koyarwar musulunci, aka sa musulunci a baya, to za a yi wannan abun. In ba mu manta ba, da muka sake addininmu, akwai lokutan da ake wani abu wai shi 'Yan Kura da 'yan Yada Kwari. Kullum cikin hare-hare ake da ɗaukan fansa. Mutanen Kano fa kenan. Aka yi wasu wai 'yan Kura da 'yan Yada Kwari, duk shekara sai an dawo da gawawwaki gida, kuma dukansu meye? Musulmai ne fa. Me bambancin da 'yan Aus da 'yan Khazraj? Aka zo kuma baya-bayan nan ma aka yi 'yan sulhu da 'yan ba sulhu a cikin Tudun Wadan Kaduna. Haka ne? Aka yi wasu ƙungiyar samari 'yan sulhu. In sun haɗu da 'yan ba sulhu sai ka ga ƙila sai an ɗau gawa. Su ma an ɗauka wata ran sai su ce za su kai abin na su kai hari. In banda ɗan kwana-kwanan nan, ɗan shekara 1 zuwa 2 ne da aka yi sulhu tsakaninsu ko? Amma akwai wani bayan sulhun ya ce shi ya fi shekara 2 bai yi sallar Juma'a ba. Bayan an yi sulhun fa, wai yana jin daɗin sulhun, saboda shi inda ya duk ɗan tsekonsu babu masallacin Juma'a, sai ya je wurin 'yan sulhun nan ne masallacin yake. Shi kuma sun sha alwashin in ya bar eriyan nan sai dai gawan shi. Wai kawai saboda aka yi shekara kusan 2 bai yi Juma'a ba. Wani kuma ya ce shi kwata-kwata duk ayyukan da ake a kasuwan bacci da ina ina sai dai a yi ta bashi labari, ba zai iya tsallaka ya je wurin ba fiye da shekara 2. Duk wani development da aka samu a wurin sai dai ta ji kawai ana gaya an yi kaza, ba zai iya zuwa ba. Da ya je sai buzun shi. To wannan me bambancin 'yan Aus da 'yan Khazraj da wa'annan 'yan sulhu da 'yan ba sulhu? Rikici ne wanda suka lafar da shi, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka ake so, unsur akhaka kenan zaliman aw mazluman. Wannan shine a fili. Akwai malamin da ya zo garin nan ko aka gaya mai abin da ke faruwa, kuma yana wa'azi a wannan wurin ne Tudun Wadan. Allah ya saka mai da alkhairi. Shi ya tsaya ya ce a kira a aje mai ranar da zai zauna da jagororin wa'annan da na waɗannan ɗin. Kuma suka amsa kiran, aka zo ya zauna ya musu nasihohi, ya ce a aje makami, dukanku musulmai ne 'yan uwan juna. Suka ji daɗi, dama abin ya ishe su. Wallahi sun abin da aka yi sulhun, duk wanda ka samu cikin su zaka ji ya ce wallahi ya yi murna dan ya gaji. Ɗaya cikin su dai muka haɗin yake ce mu wallahi malam Allah saka mai da alkhairi, ni rabona da sallah a Juma'a shekara 2 fa. Wai in baya bar Kaduna ba baya Juma'a a cikin Tudun Wada. Saboda in ma zai bar garin sai dai a sace. In dai suka ji labari zai bar eriyansu to ya shiga matsala. Sai dai a tawaga kuma a sace ya bar eriyan shi. To ya ce amma yanzu shi daɗi yake ji, kamar an cire shi daga prison ne an shigo da shi cikin gari. Kuma har walima suka yi wai na murna na sulhun, aka haɗu gu ɗaya aka yi walima ba tsara kuma ranar. Wallahi kowa cikinsu ya ji daɗi. To in aka bar addini to irin waɗannan ne za su yi ta faruwa, jahiliya ce a fili kawai. To unguwanninmu na cikin garin nan na musulmai ne fa, irin su unguwan Sunusi da Badikko, su ma sun daɗe suna irin wannan abubuwan. Duk shekara ya kuji an ce an kwashi gawawwaki, ko wani taron siyasa za a yi taro, wata jam'iyya ta yi taro, to a taron nan ana haɗuwa 'yan nan da 'yan nan sai an zubar da jini. Wai 'yan nan sun ga 'yan nan sai a hau faɗa kuma an bar maganan siyasa. To wannan wani meye bambancin shi da jahiliya? Amma meye zai kore mana shi? Koyar wannan na manzo sallallahu alaihi wasallam shi muka sa a bayanmu. Yaran aka bar su ba arabu ba boko, an gane, suna yawo kawai a titi. To ina za su san koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam? Wani rayuwa za su yi? Ai rayuwar da suka ga dama da wanda zuciyarsu ta raya musu shi za su yi ta yi. An fahimta? To kuma shi ɗan adam in an bar shi haka nan ba koyarwan wahayi, ba irin sa ido na koyarwan annabawa, aka bar ɗan adam haka nan yayi abin da yake so. To akwai abubuwa inda ɗabi'an ɗan adam ne kuma zai yi su. Na farko akwai zalunci. Zalunci ɗabi'a ne na ɗan adam. Tunda Allah ya halicci ɗan adam, to shi in kuna so ku ga haka, ku baza yara ƙanana kawai, ba wani babba cikinsu, ku ɗan sa CCTV, sai ku aje yaran na awa ɗaya kawai, tsaran juna. To idan kuka zo ku kalla tibin nan, wallahi abin da za ku gani, in dai ba a sumar da wani cikin yaran ba, to za ku ga wani da ƙulu Za ku ga wani da cizo, duk wanda ya fi wani ƙarfi cikinsu kawai zai kalli wani ya koɗa mai mari haka nan, bai mai komai ba fa. Suna sha'awan kawai su zalunci junansu, wanda ya fi wani ƙarfi ya zalunci wani. To fa ɗabi'a ne na ɗan adam fa. Iyayen shi da malaman shi su za su cire mai wannan da koyarwa na wahayi, haka ne? Sannan akwai wani abu wanda shi ma ɗabi'a ne na ɗan adam. To wai wannan ɗabi'an da kuka gani na zalunci, to in yaro ya taso ba koyarwan addini, shine zai taso ya ga shi ba abin da yake so irin ya ga ya zubar da jinin wani. Ƙaura kenan, sai ya zama ƙaura ko? Kuma ku lura, duk wanda ya gagara a unguwa za ku ga yana ɗaukar abin wani alfahari ne, shi bai taɓuwa, ba wanda ya isa ya sa shi, yana tafiya da takobi tsirara, shi komai ya mai kenan, saboda bai samu wani da ya kankare mai wannan tunanin ba. Kuma tunani ne na ɗan adam, kullum yana so ya zama a sama, ya rinjayi kowa, ya zalunci kowa, shi ba a iya zaluntan shi sai dai ya zalunci wani. Haka ɗan adam yake so ya zama on top. Sai kuma hassada. Hassada da kuke gani ɗabi'a ce ta ɗan adam, folocom ce, haka Allah ya halicci ɗan adam da ita. To koyarwan wahayi shi ke cire ma mutum ita. Kuma wallahi hassada tana cikin babban abin da ake kokuwa da ita, wani haƙƙabarin shi yana kokuwa da ita. Za ka ga in Allah ya ma ɗan uwanka wata ni'ima, kawai sai ka ga shaiɗan ya zo yana ziga kai, ai kai ka dace da wannan. To ba shi ne abin da ya sa shaiɗan ya je ma annabi Adam wannan famfon ba? Ai ya san abin da Allah ya ma annabi Adam ni'ima ce ko? Amma sai yana ganin to ya za a yi tun da ba shi aka ma ni'iman ba, kowa ma ya rasa, dukansu su rasa. Ai abin da ya yi kenan ko? Ai ya san abin ba zai koma kan shi ba, amma ya zai yi ya raba ɗan uwan shi da shi. To ɗan adam yawanci irin waɗannan ɗabi'un, hassada da zalunci, to ɗabi'u ne na ɗan adam. Shi yasa a jahiliyan shi ma akwai wani sha'ir na jahiliya, sha'ir ne sannan ɗan daba ne, sannan ya dai tara ɗabi'un jahiliya duk a kan shi. Yake cewa ran da Allah ya haɗa mai wasu abubuwa, to ranan kawai shi a ɗauki ran shi, burin shi ya gama biya. Akwai wasu abubuwa da ya lissafo ɗabi'u ne na jahiliya, kuma ɗabi'u ne na duk mutanen da suka ƙyale koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana tashi bacci wai kawai ya tarar da wata giya a randa ta yi sanyi. Giya fa a randa, saboda ba su da firij, ta kwana a randa ta yi sanyi tana tsaki, irin abin nan na abin nan sanyi-sanyi, in yana abu ku ga tana wani abin nan ba, to wai ya ga tana wannan, kun ga na ɗaya kenan. To tana zufa, yawwa, tana fitar da zufa saboda sanyi. To ya samu na farko kenan wannan. Sai na biyu, abu na biyu, sai ranan kuma a wuni ana irin yayyafin nan, ruwa ba ruwa ba, kuma gari ba a yi ruwa can ba, ba a tsuge da ruwa ba, kuma garin bai washe ba, irin garin ya zamo ana, kun san wedan ai, kamar snow na ɗan zuba haka, ana ɗan yayyafi yayyafi, kuma rana ba ta fito ba. To yinin kuma a dace wannan yinin haka yake rana. Sannan na uku kuma sai ya zamto yana tare da wacce ya fi so a duniya, budurwan da ya fi so a duniya, kuma da ita zai ƙara yinin a ranar. Kun ga ya faɗa ɗabi'a nawa? Na huɗu na ƙarshe shine yammacin yinin kuma sai ya ɗan fito ya ji ana hayaniya, kai kai kai, kawai ya fito da takwabi ya zubar da rayuka ya koma, ba mai ce mai komai, kuma ya fi ƙarfin kowa. Abu nawa ya faɗa? Huɗu ko? To duka waɗannan ɗabi'u ne na jahiliya, duka ƙur'ani bai soke su ba, koyarwar manzo ba ta yaƙi wannan ba, manzo Allah ya yaƙi wannan. Na farko shan giya, an ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Abu ɗaya ne ya faɗa wanda ya dace da hankali, musulunci bai inkarin shi ba, shine me? Wannan weather da ya ce ta zamto wanda take mai sanyi ko ba zafi sannan ba sanyi a ciki, ta zama madaidaiciya. Wannan ne kawai musulunci bai kore mai ba. Amma na biyu kuma da ya kawo maganan ya ƙarar da yinin da wacce ya fi so, bai ce matan shi ba, yana nufin zina ne ko? To kuma musulunci ya yaƙi zina, ko ba haka ba ne? Har aka fitar da hukunci mai tsanani ga mai zina, shine ko a mai bulala in bai taɓa aure ba, ko kuma a jefe shi in yayi aure. An fahimci wannan? To kun ga abu na ƙarshe kuma da ya kawo shine daba, harkan daba.
Duk ɗan daba yana so ya zamto shi shine a sama, ya gagara, zai yi ta'addancin shi ba za a iya ce mai komai ba. To wai shi ran da ya samu wannan abubuwan guda huɗu suka haɗu, to ranan ko mutuwa ya yi wai ya gama more ma duniya. Allah ya tsare mu. To wallahi duk wanda ya riƙe koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam shine kadai zai tsira daga wa'annan ɗabi'un da wannan mutumin ba jahile, ɗan jahiliya ne. To wanda ya tsira daga wa'annan ɗabi'u shine wanda ya riƙe koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. In ka bar 'ya'yanka ba wannan koyarwan, cikin ɗabi'un nan ko ba su taso da duka ba, to sai ka ga wasu da yawa daga ciki sun ɗauka, ko su ɗau biyu daga ciki, ko wani ya ɗau ɗaya ya riƙe. Dan ɗan adam da za a tattauna da kowa a cikin wannan sai ya samu wanda yake burge shi a ciki, ɗabi'un da suke burge shi ko ɗaya ne a cikin waɗannan. Amma za ƙila ya bari ne kawai saboda me? Saboda musulunci. Ya ce wallahi da za a ce ba doka gaba ɗaya, ba haramci ba halacci, misali kowa ya yi abin da ya ga dama, to wa'annan ɗabi'un su ne za su yi ta yawo cikin jama'a. Amma wannan umarni da hani da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da shi, to shi ne kawai ya tsabtace duniya. Kuma idan aka bar wa'annan aka dawo, to an koma jahiliya, ba bambanci. An fahimci wannan? Ubangiji Allah ya sa mu zamto masu riko da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.